Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. An fitar da sakamakon zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Anambra. Mutane 25 ne suka rasa rayukansu a sakamakon wasu haɗuran mota da suka faru a jihar Ogun. Alamu na nuni da cewar farashin man fetur na iya faɗuwa ƙasa a Najeriya sakamakon faɗuwar farashin gangar mai a kasuwar duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa domin farautar waɗanda suka aikata kisan mutane a jihar Filato. Yayin da gwamnan jihar Kano ya bayar da umarnin gina rijiyoyi bayan wani rahoton da Matashiya TV ta yi wanda ta gano wasu ƙauyuka da ke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 8 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni na gaggawa domin yin farautar waɗanda suka aikata kisan mutane a jihar Filato. Sannan ya ce ya zama wajibi su fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanada. A wata sanarwa da Bayo Onanuga mai magana da yawunsa ya fitar a jiya Asabar, Tinubu ya kuma miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Sannan ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar da ma gwamnan jihar. Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su gaggauta zaƙulo waɗanda suka aikata kisan mutanen. Haka kuma ba ya ga haka ya bayar da umarni domin kai kayan rage raɗaɗi ga waɗanda lamarin ya shafa, wanda ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA da suke aiki wato da su yi aiki da sauran hukumomin da suke da alaƙa domin kai tallafin cikin gaggawa. Shugaba Tinubu ya sha alwashin taimakawa gwamnan jihar wajen ganin an kawo ƙarshen zub da jini da ake yi a jihar. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi alawadai da kisan mutane da aka yi a jihar Filato. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya sanya wa hannu, sun misalta kisan da rashin tunani da sanin ya kamata. Sanarwar wadda daraktan yaɗa labaran gwamnan ya fitar, gwamnonin sun bayyana takaici ga yadda lamarin ya kasance. An dai hallaka sama da mutane 50 a wasu hare-hare da aka kai ƙauyukan Ruwi, Manguna, Dafo da Josho duka a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar. Rahotanni sun ce daga cikin waɗanda aka hallaka har da mata da ƙananan yara. Haka kuma akwai wasu da dama da suka jikkata. Ƙungiyar ta yaba wa gwamnan jihar Filato bisa ɗaukar matakin gaggawa da ya yi cikin hanzari a kan lokaci. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya yi zargin akwai wasu masu hannu wajen hana jihar zauna lafiya. Gwamnan ya ce hare-haren da ake kaiwa a jihar ya zarce rikicin Fulani da makiyaya. Mutfwang ya bayyana haka ne a yayin bikin baje kolin kayayyakin wato ƙawa da aka yi a Abuja. Ya ce akwai wasu maƙiya jihar da ke da hannu wajen hare-haren da ake kaiwa domin hana jihar ta zauna lafiya. A cewar sa, lamarin shiryen al'amari ne wanda suke wato wasu ke kitsawa daga ƙarƙashin ƙasa. Gwamnan ya ce suna iya ƙoƙarinsu domin ganin sun samu nasara akan masu ƙulla makircin. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙasa ta yi sammacin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu bisa zargin karya doka da aka saka ta hana hawan ƙaramar sallah. Idan za a iya tunawa, a yayin hawan sallah ake zargi wani ya rasa ransa. Wata Takardar gayyata da babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya aikewa da sarkin, an buƙaci ya amsa gayyatar a ranar Talata 8 ga watan Afrilu da muke ciki. Kafin gayyatar da aka aikewa da sarkin, an gayyaci hadimin sarkin kuma Shamakin Kano Wada Isiyaku bayan zargin karya dokar da 'yan sanda suka saka ta hana hawan sallah a bana. An buƙaci sarkin ya bayyana a helkwatar 'yan sanda ta ƙasa domin amsa tambayoyi. Dambarwar masarautar Kano dai ta samo asali ne tun bayan da aka wato majalisar dokoki ta jihar ta rushe sarakunan jihar tare da mayar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Sai dai batun na gaban kotu kuma ake shari'a a kai. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da Da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma tawari da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Alamu na nuni da cewar farashin man fetur na iya faɗuwa ƙasa a Najeriya bayan da farashin gangar mai ya faɗi a kasuwar duniya. A halin yanzu ana sayar da gangar mai dala 65 saɓanin dala 69.90 da ake sayarwa a baya. Wannan na zuwa ne bayan da kamfanonin mai a Najeriya suka ƙara farashin litar mai. Wasu gidajen mai a Najeriya na sayar da kowace lita ƙasa da naira 900, sai dai sun ƙara farashin a 'yan kwanakin nan. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara farashin nan wato man da take sayarwa da 'yan kasuwa tun a kwanakin baya. Sakamakon faɗuwar farashin gangar mai a kasuwar duniya, ana kyautata zaton farashin man a Najeriya na iya faɗuwa ƙasa a ƙasar. Ukachukwu Nicholas ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Anambra. Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar kuma gwamnan jihar Cross River, Sanato Bassey Otu ne ya bayyana haka a yau. Ukachukwu ya samu ƙuri'a 1,455 wanda ya doke abokan takararsa Valentine Ozigbo wanda ya samu ƙuri'a 67, sai John Bosco Onunko da ya samu ƙuri'a 26, sai kuma Edozie Madu da ya samu ƙuri'a 8, sannan ƙuri'a 26 ne ta lalace. A jawabinsa, Ukachukwu ya gode wa shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa goyon bayan gudanar da sahihin zaɓen fidda gwani. Haka kuma ya gode wa kwamitin zaɓen, sannan ya yi kira da waɗanda suka yi rashin nasara da su haɗa kai domin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a babban zaɓen da za a yi. Mutane 25 ake zargi sun rasa rayuwarsu sakamakon haɗura da suka faru a jihar Ogun. Lamarin ya faru a ranar Asabar kuma ya yi silar jikkatar mutane 8 baya ga wasu 25 da suka rasa rayukansu. Daga cikin waɗanda suka mutu har da jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya FRSC. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya reshen jihar Ogun, Florence Ope, ta tabbatar da haka wata sanarwa da ta raba wa manema labarai. Ta ce gudun wuce sa'a, wato gudun da ya zarce ƙa'ida ne ya haddasa hatsarin. Hatsarin dai na farko ya rutsa da babbar motar dakon mai da wata babbar mota, sai motar bas. Sannan lamarin ya faru a babbar hanyar Legas zuwa Ibadan, kuma mutane takwas, wato mutane bakwai suka mutu yayin da huɗu suka samu rauni. Sai kuma hatsari na wato na biyu da ya rutsa da wata babbar mota wadda ta ƙwace kuma ta kaɗe ƙananan motoci guda biyu. Hatsari na biyun mutane 18 ne suka mutu, ciki har da wato jami'in hukumar ta FRSC. To masu kallo da sauraro, labaran kenan wanda ya kawo ƙarshe a daidai wannan lokaci da agogonmu ke nuni da ƙarfe 12 da mintuna 13 na rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ne da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.